Gwamnatin ƙasar Mali ta fitar da sanarwar kama wani ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa wanda ya jagoranci sojojin ƙasar wajen kifar da gwamnatin Assimi Goïta. A jiya ranar 13 ga watan Agusta na shekarar 2025, gwamnatin ƙasar Mali ta fitar da sanarwa. Wanda ya fitar da wannan sanarwa shine ministan tsaron ƙasar Dawud Ali Muhammadin. Ya fitar da wannan sanarwa ne inda ya tabbatar da cewa gwamnatin ƙasar ta yi nasarar kama wasu manya-manyan sojoji guda biyu wanda suke da matsayin janar-janar da wani ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa mai matsayin laftanan kanal a cikin sojojin ƙasar Faransa na sama. Tare da waɗannan sojojin an kama ƙananan sojoji da dama, kamar yadda za ku ji a cikin wannan bayani.
Ministan ya fara da cewa sanarwa mai lamba 0077 wadda ta fito daga ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwaryar Mali. Gwamnatin riƙon ƙwaryar ƙasar Mali sun yi nasarar kama wasu sojojin ƙasar Mali wanda suka yi niyyar cin amanar ƙasa da tarwatsa ƙasar Mali tare da haɗin gwiwar wasu ƙasashen waje. Ministan tsaron ƙasar Mali ya tabbatar da cewa akwai sa hannun manya-manyan ƙasashe wanda suka ɗauki nauyin gudanar da wannan juyin mulki a cikin ƙasar Mali. Inda ya tabbatar da cewa sun kama wani ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa na ƙungiyar leƙen asirin ƙasar Faransa mai suna DGCA. Wannan ƙungiya ce dai wadda take gudanar da leƙen asiri a duniya. Wannan kuma ƙungiya tana ƙarƙashin jagorancin ƙasar Faransa ne.
Ministan ya tabbatar da cewa a cikin waɗanda aka kama akwai Janar Abbas Dambele, tsohon gwamnan Mopti, wata jiha ce da ke cikin ƙasar Mali, da kuma Janar Name Sangare, fitacciyar jaruman nan wadda ta jagoranci yaƙi a shekarar 2012. Mace ce amma ta jajirce wajen gudanar da yaƙi, amma yanzu tana cikin wanda ƙasashen duniya suka ɗauki nauyinsu domin su kifar da wannan gwamnati ta Assimi Goïta.
A cewar wasu majiyoyin tsaro, an kama sojoji guda 55 kuma bincike na ci gaba da gudana. Har yanzu ba a dakata gudanar da wannan bincike ba, domin lamarin babban lamari ne inda aka ce akwai manya-manyan mutane wanda suke da hannu a cikin ƙasar, musamman 'yan siyasa, akwai kuma fararen hula da dama da suke da hannu a cikin gudanar da wannan mummunan aiki da aka so a aiwatar a cikin ƙasar ta Mali.
Wannan lamarin ya ƙara dagula dangantakar da ke tsakanin ƙasar Mali da ƙasar Faransa, inda gwamnatin ƙasar Mali kin Janar Assimi Goïta yake zargin cewa ƙasar Faransa tana tsoma baki akan abin da bai shahe ta ba, musamman akan abubuwan da suka shahi ƙasar Mali. Bayan cewa ƙasar Mali in ta janye hulɗarta da ƙasar Faransa tun shekarar 2021, amma kuma ƙasar Mali, ƙasar Faransa bata daina fidda bakinta ba a cikin harkokin ƙasar Mali kin. Duba da cewa ƙasar Mali kuma yanzu ta mai da hankalin dangantakarta da Rasha wajen magance siyasa da rashin tsaro da yake addabar waɗannan ƙasashe.
Cikin wannan lamarin, wani abin mamaki da ya faru, al'umma da dama daga cikin ƙasashen Sahel sun fara tunawa da maganar da shugaban ƙasa Janar Abdurrahman Tchiani ya yi a kwanakin baya, inda yake cewa yana gargaɗin ƙasashen Sahel da su yi hankali da wannan ƙungiya mai suna DGCA mai gudanar da aikin leƙen asiri ta ƙasar Faransa. Bayan waɗannan abubuwa suna ci gaba da faruwa, mutane sun tabbatar da cewa maganar da shugaban ƙasa ya yi ta tabbata. Daman ana zargin waɗannan ƙasashe su ne suke leƙen asiri, suna gudanar da duk wasu abubuwa a cikin ƙasashenmu na Sahel. Bayan kama wannan ɗan leƙen asiri mai suna Christian Barle wanda yake gudanar da aikin shi a ƙasar Mali, wanda an kama shi dumu-dumu shi ke da hannu wajen shirya juyin mulkin da aka so a gudanar a ƙasar Mali, wanda an fara gudanar da wannan lamarin ne tun ranar 1 ga watan Agusta na shekarar 2025.
Wannan ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa mai matsayin Laftanar Kanal wanda ya share sama da shekaru 27 a matsayinsa na sojin saman ƙasar Faransa. An ba sa lambar yabo a shekarar 2020 mai suna Merit. Wannan lambar yabo an ba shi ne wajen gudanar da ayyukan da yake yi na sirri wajen binciko sirrika ƙasashen Afirka yana kaiwa a ƙasar Faransa.
Rahotanni da dama sun tabbatar da cewa wannan ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa an turo shi ne daga ƙasar Faransa domin tallafa ma wasu sojoji wanda ƙasar Faransa ta shirya da su wajen gudanar da juyin mulki a cikin ƙasar ta Mali domin kifar da gwamnatin Assimi Goïta. An turo shi ne domin ya tallafa musu da ƙwarewar shi wajen sun kifar da wannan gwamnati a cikin ƙasar ta Mali.
Nasara da aka samu ta kama waɗannan 'yan leƙen asiri da masu niyyar gudanar da juyin mulki a cikin ƙasar Mali ta tabbatar da cewa ingancin leƙen asirin ƙasashen AES wanda suka haɗa da Nijar, Mali da Burkina Faso wajen ƙwarewa da
Da kuma magance duk wani sharri da ƙasashen waje suke so su kitsa musu a cikin ƙasashensu. Duba da cewa waɗannan ƙasashen su ma yanzu suna da 'yan leƙen asirinsu wanda suke gudanar musu da aiki wajen cewa sun tona duk wani abu da ake shirin gudanarwa a cikin ƙasashen nasu. Wannan al'amarin ya ƙara tabbatar da cewa waɗannan ƙasashen na AES fa shirye suke domin kare ƙasashensu a yanzu. Duk wani shiri da aka zo, Allah yana kama musu kuma suna samun nasarar gano duk masu shirye-shiryen kawo wani cikas a cikin wannan tafiya na ƙasashen AES. Mutane da dama daga cikin ƙasashen AES suna kira ga waɗannan shugabannin na ƙasashen AES wanda suka haɗa da General Abdurrahman Tchiani, General Assimi Goita da Colonel Ibrahim Traore da cewa dole ne fa a ƙara taka tsantsan, don har yanzu akwai mutanen da suke shirin gama baki da ƙasashen waje domin kawo cikas a cikin wannan tafiya ta ƙasashen AES. Shin kuma ya kuke ganin wannan lamarin? Lalle akwai al'ummar da suke kawo cikas a cikin wannan tafiya na ƙasashen AES, wanda wannan al'umma mutane da dama ba su sani ba, shin biyan su ne ake koko a'a suna dai yin ra'ayin kansu ne domin ana ba su maƙudan kuɗaɗe domin su kawo cikas a cikin wannan tafiya ta gwamnatin AES wadda suke ƙoƙarin kawo sauyi a cikin ƙasashensu. A cikin ƙarshen rahoton da ministan ya fitar, an fitar da sunayen da hotunan waɗanda suka gudanar da wannan aiki, wanda su ne manya-manya a cikin wannan aiki. Za mu zana muku sunayensu da hotunansu ku gansu, duniya ta san waɗannan wanda suka so su ci amanar ƙasashen AES. Wannan shine hoton sojojin da aka kama tare da haɗin gwiwar ƙasar Faransa. Wannan shine General de Brigade Abbas Dambele. Wannan kuma ita ce General de Brigade Nima Sangara. Wannan kuma shine Lieutenant Colonel Baba Dambele. Wannan kuma shine Lieutenant Colonel Saidu Keta. Wannan kuma shine Lieutenant Colonel Mamadu Dumbeta. Wannan kuma shine Lieutenant Colonel Suro Job. Wannan kuma shine Captain Mohammed Watara. Wannan kuma shine Caporal Amadu Buba Kulubali. Wannan kuma shine Sergeant Chef Bukari Kaporo. Wannan kuma civil ne Yakuba Kojo. Wannan kuma shine babban munafikin cikinsu, shine ɗan leƙen asirin ƙasar Faransa wanda aka turo shi domin ya kama ma waɗannan dakarun sojojin domin su kifar da gwamnatin Ibrahim Traore. Wannan shine hotunan dukkanin waɗanda aka kama, wanda manya-manya ne wanda suke da hannu a cikin yunƙurin juyin mulkin kifar da gwamnatin Assimi Goita a cikin ƙasar Mali. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan rahoto na yau. Sai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV domin samun rahoton.